A masu kallon mu, hakika labarin wannan yaro labari ne mai matuƙar ban tausayi wanda ya kamata a ci al'umma a shigo domin a taimake shi. Wannan yaro da yanzu haka kimanin shekaru ne 2 da wani abu a duniya, wanda Allah ya jarabce shi da matsala ta rashin lafiya a ta kansa ido ne ɗaya a na hagu, wanda an je asibitota ƙarshe da an ka je asibitin gwamnatin tarayya da ke nan garin Gusau, inda an ka tabbatar da cewa ciwon kansa ne ke fama da ita, wanda an asibitin sun ka ba da dama a rinka ci gaba da yi mai chemo, ma'ana allura nan da aka yi ta abin da ya shahi a ciwon kansa, wanda ka'ida shidda aka ma mutum, wani bi kuma aka yi uku a ga ta sauƙi shi kenan a bata. To sanadiyar haka an kamai ɗaya, an kamai biyu, an kamai uku, an ga cewa to a je wurin masu kula da matsalar ido, wanda an ka je da shi Kaduna, inda da suna zuwa sun ka ga ijiyar ta lalace, dole an ka ɗebe ta. Wanda yanzu haka wannan yaron zaman da muka yanzu ijiya ɗaya ke gare shi, amma matsalar ga yanan kamar da magani ijiya guda ta kuma ta kumbura, wanda matsalar ta taso, wanda sun koma asibiti an ka ce sai an tabbatar da cewa an cika waɗannan allurin ƙwara uku, ma'ana chemo ɗin an yi cycle na huɗu da na biyar da na shidda. Wanda mahaifin wannan bawan Allah talaka ne, yana sana'a ne ta ɗinki, ma'ana tela ne, wanda duk allura guda akan yi ta naira 57,000, wanda za a yi kwara uku wurin naira 200,000, wanda abincin da aka ci ma yanzu da ke aka samu ne asali can sun kashe kuɗi sun kusan sama ga 300,000, wanda kuma duk abin da ake da shi ne an ka ɗiba an ka sai an ka samu an kai wannan aiki. Wanda ganin cewa ga matsalar ta taso, yaron dai ga ya ƙarami ne a lokacin kayan wancan aiki ya farko, yaron ko kwana bai iya yi, amma yanzu alhamdulillah ga yanan lahiya ga ido in an hagan shi. Amma kuma an tabbatar da cewa muddin ba a yi wannan aiki na wannan gashi ba, to wannan ijiya ta biyu ita ma za ta taɓa, wanda ta taɓa shi kenan yaron zai koma makaho, kuma daga nan ne dole sai da yaron ya mutu, wanda ba a fata haka. Mun sani cewa kashi 99 na al'ummar da ke cikin wani yanayi, in mun yi bidiyon su mun nuna muku, ku al'umma kukan taimake su. To wannan yaro na ɗaya daga cikin irin waɗannan mutane waɗanda sun ka cancanci mu taimake su. Ga duk wanda ga wannan bidiyo yana so ya taimaki wannan bawan Allah, kai tsaye zai iya kiran lamba waya kamar haka: 08069807496 domin ya ga wannan yaro a haɗa shi da shi, ko ya zo na a hilin Gumza da ke nan cikin garin Gusau, jihar Zamfara, domin gani na kila ya ɗauki nauyin aikin ko kuma ya taimaka mai da abin da yake da shi. Haka zalika wanda yana nesa yana son ya taimaka ma wannan yaro ko da da naira guda ne, kai tsaye zai iya turo tallafi ne a wannan asusun ajiya namu na banki mai suna a Mai Biredi Charity Foundation, bankin Fidelity Bank, mai lambobi a kamar haka: 56 01284991. Allah shi ba mu ikon taimaka mu wannan yaro. Sunan wannan banki shine Mai Biredi Charity Foundation, bankin Fidelity Bank. Allah shi ba mu ikon taimaka mashi domin ceto rayuwa ta. Naira guda in ka ba za taka muhimmiyar rawa ƙwarai da gaske wajen ganin cewa an haɗa an kai wannan yaro asibiti, domin yanzu ranar wannan mai zuwa za a kai shi asibiti domin ganin cewa an fara mai wannan gwaje, wannan allura. Allah shi ba mu ikon taimaka mai. Ga cikakken zanta da mun kai da mahaifiyar shi akan halin da wannan ɗana ta yake ciki. Allah shi ba mu ikon taimaka mai.
Khadijatu Muhammad.
Shekarun ki nawa?
30.
Ya kuke da wannan yaro?
Ɗan ɗana ne.
Matsalar me yake fama da ita?
Matsalar kansa ido.
Wani yunkuri kun kai na kai shi asibiti?
Mun yi yunƙurin kai shi asibiti tun lokacin da ta fara. An ka fara muna kai shi dai, da baya sun ka ce mana kansa ce.
Wacce asibiti kun haka shi?
Da farko mun fara kai shi Samaru.
Ina an ka tabbatar da kansa ce?
Asibitin FMC.
Mi sun kamai?
Sun yi mai, sai da sun ka mai gwaji, sannan sun ka gano ita ce. Sannan an ka tura shi wurin, an ka tura mu wurin abun wurin allura a fara yi mai allura.
Wacce allura ce aka mai?
Allura kansa.
Duk guda nawa aka yinta?
Duk guda ana yin ta 57.
So nawa an kai ta?
An yi ta so uku.
To daga nan sai sun ka ce muku me?
Daga nan an ka ce sai an mai aiki an cire mai ijiya.
Kuma yanzu an mai aiki an cire. Kuma ana yanzu an ce sai an koma maimaita mai uku ɗin.
To yanzu a ina mahaifin yaron?
Mahaifin yaro yana nan.
A wacce sana'a ya kai?
Tela ya kai.
To me hana a maimaita ɗin?
Gaskiya ba mu da zarafi, duk zarafin ya ƙare duk ga wancan aikin da an ka ta yi.
Yanzu to wani zai ga wannan bidiyon ya so ya taimake ku. Takamaiman me kuke buƙata?
Ya muna son a taimaka mashi. A yi mai, a samu wanda zai ɗaukar nauyin allurar ga saboda ba mu da shi.
A shi yanzu yaro mai takamaiman matsala ta yi?
Ya idon ga shi ne matsalar shi.
Shekara ta nawa?
Shekarar shi 2.5.
Akwai wani abu da likitoci sun ka ce muku idan ba a mai shi wannan chemo ɗin na ƙarshe ba?
Eh, an ce idan ba a yin ba a mai ba, guda tana iya kamuwa ya rasa gaba ɗai. Ko muna neman Allah ya tsaye na Allah ya sa a dace.
Shi ɗan ɗanki na nawa?
Shi an na huɗu.
Ya kuka ji halin da yake ciki?
Gaskiya muna jin ba daɗi, don wani lokaci ko abinci sai in ji bai iya wuce man saboda tunani, har dai in na kalli ijiyar shi.
A wani zai ga wannan bidiyo su ya taimake ku. Wacce unguwa kuke a cikin garin Gusau?
Na nan Gusau, filin Gwanza. Filin Gwanza.
Ya za a gane gidanku?
To da an zo filin Gwanza an ka tambayi wurin gidan 'yan goro.
To nan wurin ku?
Eh, an tambayi wurin Luku mai sai da kayayyaki.
To nan kuke.
To da ma an tambaye shi ya sani.
Wani kira zaki ga al'umma na duk wanda ganga bidiyon ya zo ya taimaka muku domin ceto rayuwar wannan ɗana ku?
Muna kiran ga al'umma don Allah a taimaka, duk wanda ya ga wannan ga bidiyon, don Allah a taimaka a ceci wanga yaro, Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.